الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 25 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 18 ga watan Februari shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 44 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al'imamu Abul Husain Muslimu ɗan Hajjaji ɗan Muslim al-Kushairi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. In ba a manta ba, muna ƙarƙashin Kitabul Iman, matattarar da ke bayanai akan imani a addinin Musulunci. Muna cikin babu su'ali an arkanil Islam, babin da ke bayanin tambaya game da addinin Musulunci, wato rukunan addinin Musulunci. Ka je ka samu malami ka nemi ya maka bayani akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka samu malami ya maka bayani game da sallah ko azumi ko zakka ko hajji. Mun karanta wannan hadisi, sai dai muna cikin sharhin shi lokaci ya ƙure, don haka zan karanta mana hadisin a gurguje in fassara, sai mu dawo mu ci gaba da tattauna mas'alolin sharhin. Al-Imam Muslim ya ce, حدثنا عمرو بن محمد بن بكير الناقد، حدثنا هاشم بن القاسم أبو النضر، حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك قال، أنس بن مالك يتي: نهينا أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن شيء. Musa habbai an hana mu mu rinka tambaya Annabi game da komai. فكان يعجبنا أن يجيء الرجل من أهل البادية العاقل. To mukan yi sha'awar a samu wani mutumin ƙauye mai hankali ya zo, fa yas'alahu, yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tambaya, wa nahnu nasma'u, mu kuma muna saurare, sai mu ƙaru da haka. A nan abin da ana suke cewa, saboda tambayoyi da suka yi yawa a baya har suka zama ba su da ma'ana, gaba ɗayan sahabbai da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai aka kafa musu dokar su daina yin tambaya. A cikin wata riwaya, Abdullahi dan Umar ya ce, sai mu zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda shiru da muke yi da kuma natsuwa da muke, kace an ɗora mana tsuntsaye ne a kawunanmu, mu zauna shiru mu jungun jungun. To shine a nan ana suke cewa, to a wannan halin su mutanen ƙauye waɗanda ke nesa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a zamantakewar gari, wannan doka ba ta shafe su ba. Don haka in sun zo za su yi tambaya, ba komai, za a amsa musu tambayoyinsu. Ya ce to mukan yi sha'awar a samu mutumin ƙauye mai hankali ya zo ya wa Annabi tambaya, mu kuma muna saurare. Faja'a rajulun min ahlil badiya. Ana nan wata rana sai wani mutum daga cikin mutanen ƙauye ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, atana rasuluk, ɗan aikenka da ka aiko yayi wa'azi gare mu ya zo mana. Faza'ama, ya ce da mu, annaka faza'ama lana annaka taz'umu anna Allah arsalaka, ya ce mana kariya cewa Allah ya aiko ka. Qala, sai Annabi ya ce sadaqa, ɗan aiken nawa yayi gaskiya, yadda ya faɗa muku ɗin nan haka na faɗa, Allah ne ya aiko ni. Faƙala, sai ainihin wato ko? Ƙala, sai ainihin mutumin ya ce, faman khalaqa sama, to wane ne ya halicci sama? Qala Allah, sai manzon Allah ya ce Allah ne ya halicci sama. Qala faman khalaqa al-arda, sai ce to wa ya halicci ƙasa? Qala Allah, sai ce Allah ne. Qala faman nasaba hadhihi al-jibal, waɗannan duwatsu wane ne ya kakkafa su? Wa ja'ala fiha ma ja'al, ya zuba albarkatan da ya zuba a cikinsu. Qala Allah, manzo Allah ya ce Allah ne. Qala, sai mutumin ya ce fa billazi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-arda wa nasaba hadhihi al-jibala, ina gama ka da Allah da ya halicci sama, Ya halicci ƙasa, ya kafa waɗannan duwatsu. Allahu arsalak, Allah ne ya aiko ka? Qala na'am. Annabi ya ce ƙwarai da gaske Allah ne ya aiko ni. Qala, mutumin ya ce, wa za'ama rasuluka, ɗan aikenka kuma ya sake riya cewa ya faɗa mana, anna alaina khamsa salawatin fi yawmina wa lailatina, akwai salloli guda biyar a tsakankanin yininmu da darenmu. Qala sadaqa, annabi ya ce yayi gaskiya ɗan aiken nawa. Qala, sai mutumin ya ce, fa billazi arsalak, ina gama ka da Allah da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ya umarce ka da waɗannan salloli ka ce mana mu yi su? Qala na'am, manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske Allah ne ya umarce ni. Qala, mutumin ya ce, wa za'ama rasuluka anna alaina zakatun fi amwalina, dan aikenka ya ce mana akwai zakka a cikin dukiyarmu. Qala sadaq, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce dan aike na gaskiya ya faɗa. Qala fa billazi arsalak, sai shi mutumin ya ce ina gama ka da Allah da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka da wannan zakka ka karɓa a dukiyarmu? Qala na'am, manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina sawma shahr Ramadan fi sanatina, kuma ɗan aikenka ya faɗa mana cewa za mu rinka azimtar watan Ramadan a duk shekara. Qala sadaq, annabi ya ce gaskiya ya faɗa. Qala, mutumin ya ce, fa billazi arsalak, ina gama ka da Allah da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka da ka ainihin wato umarce mu da yin azumin Ramadan? Qala na'am, manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. Qala, mutumin ya ce, wa za'ama rasuluka anna alaina hajjal baiti man istata'a ilaihi sabila, mutumin ya faɗa mana cewa za mu ziyarci ɗakin Allah ga duk wanda ya samu iko. Qala sadaq, annabi ya ce gaskiya ne. Qala, mai riwaya ya ce, summa walla, sai mutumin ya juya baya ya yi tafiya shi. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, sai mutumin ko sai mutumin ya juya. Qala, sai ya ce, wallazi ba'asaka bil haqq la azidu alaihinna wala anqusu minhunna. Mana yanzu mutumin ya gama tambayoyin shi game da rukunan addinin musulunci, da ya gama jin tabbas da gaskiyar abubuwan da mai wa'azi ya je ya gaya musu, sai ce ina rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara a kansu ba kuma ba zan rage daga gare su ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai annabi ya ce, la in sadaq, idan har ya gaskata abin da ya faɗa, la yadkhulanna aljanna, to zai shiga aljanna. To kun ji wannan hadisi wanda yake shahararren hadisi ne tsakanin malamai da ɗaliban ilimi na hadisi akan cewa hadisin Dimamu ɗan Sa'alaba, sunan ainihin shi mutumin kenan. Mun fitar da fa'idoji masu ainihin dama waɗanda suka shafi bayanin cewa wannan hadisi yana da maɗaukakiyar daraja, ita ce Bukhari da Muslim ainihin su suka fitar da hadisin, kamar yadda al-Imam Abu Dauda da Ibn Majah da Nasa'i da Tirmidhi da Ahmad da Darimi da Abu Nu'aymin da Abu Awana da Ibn Khuzaima duk sun fitar da shi. Kaɗan daga cikin fa'idojin hadisin waɗanda muka ji a baya su ne, wannan hadisi na tabbatar mana da cewa salloli biyar to ana yin su ne kullum, ba wai wasu ranaku ba kaɗai, ba kuma yadda da dama daga mutane masu sassaucin imani waɗanda imaninsu yake da mummunan rauni da ba'aful yaqin, ya zama sai watan azumi ne wani yake cika salloli biyar. Wai nan ma yana yi ne saboda an yi mai fatawar cewa in baya sallah azumin shi ba zai karɓu ba, to tsoron kai ya sha yunwa banza ne yasa yake yin sallar. Da an ce mishi sallar daban azumin daban, ƙarshen ta damewa ba zai yi sallar ba. Ma'ana akwai waɗanda ba sa yin sallah gaba ɗaya sai da watan azumi a shekara kenan. Akwai waɗanda a cikin mako ba sa yin ainihin wato sallah gaba ɗaya sai ranar juma'a. Akwai wanda yake kuma sallar juma'ar ma kaf baya zuwa, in ka gan shi a filin idi ne kawai ranar sallah, saboda zai je baje riga mai tsada wadda ta fita wane da wane da wane. Allah ya kyauta.
Na daga ciki wannan hadisi yana nuna mana wajabcin yin azumin Ramadana a kowace shekara wajibi ne, sai shekarar da ta same ka da larura sai a ɗage maka azumin har zuwa lokacin da larurar ta kau. Sannan kuma wannan ainihin hadisi yana tabbatar mana da cewa ashe mutanen da suke zaune a ƙauyuka nesa da malamai da kuma mutanen da suke koda a garuruka suke amma ba malamai ba ne da suke da hujjojin al'amuran da suke na addini, matuƙar sun samu bayani daga malamai, bayani na gaskiya, da haka suke bautawa Allah, ibada su ta yi. Ba za a ce kowa na musulmi sai ya san keke da keken dalilai akan duk abin da yake na addinin musulunci sannan za a karɓa ba. Don aka faɗa haka an ce kowa sai ya zama malami kenan, kuma sai ya zama malami mujtahidi. To don haka musulmi ne, amma da za a gan shi yana sallah, ba ayar da zai iya kawo maka, babu hadisi, babu wani jawabi da zai iya maka, amma ya koya ne daga hannun wani ƙwararren malami, shikenan ibada shi ta yi. Ina fata an gane. Kenan imanin muƙallidi da kuma ibadojin muƙallidai, matuƙar dai daga malamai suka samo waɗannan abubuwan da suke bi, to daidai ne. Amma kawai in yayi ne kamar yadda ya ga mutane suna yi, to wannan kuma ba hujja ba ce kuma ba addini ba ne. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na daga cikin matsalolin da wannan hadisi yake karantarwa, in ba ku manta ba mun tattauna a kanta ma muka kwana, ita ce matsalar cewa hadisin mutum ɗaya ana aiki da shi. Ina ma gane haka? Da farko dai tukuna mutum guda ne ya je isar musu da saƙonnin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dimamu ɗan Sa'alaba a kan wannan hadisin ko waɗannan jawaban da wannan mutum guda ya musu, akan haka ya musulunta. Abu na farko kenan. Akan haka ne ya zo ya ƙara jin abubuwan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba wannan ce asalin hujjar da ake so a fita a wannan gabar ba. Hujjar ita ce shi Dimamu ɗan Sa'alaba shi kaɗai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji waɗannan fatoyi ya koma ya isarwa da mutanen shi, da mutanen shi suka tabbatar ya tabbata Annabi ya faɗi, sai suka ainihin yi imani gaba ɗaya suka musulunta. Da wannan dalili ne malamai suka ce hadisi ko da mutum ɗaya ne ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ɗaya ya ruwaito wannan hadisin daga wancan mutum ɗaya, haka aka yi ta samun ɗaiɗewa har zuwa kanmu ko kuma kan duk wanda zai aiki da hadisin. Ma damar waɗannan mutane ɗaiɗaiku adilai ne, mutanen kirki ne, amintattu ne, mahaddata ne, suna iya kiyaye abin da aka karantar da su daidai wa daida. Wannan hadisi hujja ne a cikin aƙida kamar yadda yake hujja ne a cikin ibada. Maganar cewa ba a aiki da hadisi ahad a cikin matsalolin aƙida, wannan maganar mummunar magana ce wadda yake mu'tazilawa su suka kawo ta, ma'ana 'yan ƙalaƙato su ne suka kawo ta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Domin kaga kaf da wannan mutum ya gama tambayoyi sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ana rasulu man wara'i min qaumi, ni ɗan aiken jama'a ta ne waɗanda suna can baya suna jira na, ma'ana sun aiko ni ne in zo in na ji wannan karatu in je in gaya musu. Kaga yanzu kaf ɗin mutanen ƙauye in suka tashi riwayar waɗannan fatoyi daga wa za su ruwaita? Daga Dimamu ɗan Sa'alaba. In ma ka yi taurarewar cewa to ai wani ya fara gaya musu kafin Dimam, haɗa sai a ce yanzu dai kenan mutum biyu kenan. Har yanzu ana nan akan me? Akan hadisul ahad. Saboda haka hadisin da yake ahad shine hadisin da bai kai martabar a ce mutawatiri ba, mana hadisin da mutum ɗaya, biyu, uku waɗanda in ka dubi adadinsu ba za ka iya cewa suna da yawa ba, to ana aiki da shi ma damar ya inganta. Za mu tashi inda yake cewa wa minha anna fihi fadlu Dimam ibn Sa'laba radiyallahu anhu wa aqluhu haythu qaddama li'tidhara bayna yaday mas'alatihi li dhannihi annahu la yahsilu ila maqsudihi illa bi tilka al-asalib. Wannan hadisi yana nuna lallai maganar da Anas ya fara faɗi a farkon hadisin ta tabbata akan Dimam. Anas mai ya ce? Sai mukan yi sha'awar mutumin ƙauye mai hankali. To wannan hadisi yana nuna cewa Dimamu ɗan Sa'alaba Mutum ne mai kaifin hankali. Me yasa? Ya san cewa irin yadda ya taho da tambayar a tsaye, ya kuma san irin kalmomin da ya shiryo zai amfani da su, yana faɗin irin abin da ke zuciyar shi ne da irin nau'in saƙon da aka aiko shi. Ya kuma dubi shi mutumin ƙauye ne, su kuma waɗannan mutanen birni ne. To don kar a ga wauta sai ya gabatar da uzuri cewa me zan yi maka tambayoyi, amma zan tsananta maka wajen tambayoyin, zaka ga kamar na ƙura ne, kar ka ji haushi na, so nake in fahimta. Kaga wannan yana nuna yana da hankali. In ba haka ba da sai ta gabatar da tambayoyin sai wautar shi ta bayyana, an yi mishi faɗa, sai ce to ni ina ruwana, ba aiko na akai ba. Amma tun farko sai fara gabatar da uzuri. Wannan yake nuna kaifin hankalin shi. Ina fata an gane. Li dhannihi annahu la yahsulu ila maqsudihi illa bi tilka al-asalib. Saboda shi a tunanin shi ko in ba da irin wannan salo da ya gabatar da tambayoyin ba to buƙata ba za ta biya ba. Don haka sai ya gabatar da irin waɗannan tambayoyi da irin wannan salon tambaya buƙatar shi za ta biya. To sai ga ko tun da haka ne bari ya ba da uzurin shi, kar a ji haushi na, ga irin yadda zan yi maganar. Kaga kenan duk yadda ya gabatar ba za a ji haushin shi daga baya ba. Faqad rattaba su'alahu ala qawlihi. Kaga dai ga yadda ya tsara tambayar shi, ya fara cewa faman khalaqa as-samaa, wa ya halicci sama, ila an qala, har sai zo yana cewa fa billazi khalaqa as-samaa, to ina gama ka da Allah da ya halicci sama. Thumma aqsama alaihi an yasduqahu amma yas'aluhu anhu. Sannan yewa annabi ainihin magiya, ma'ana ya gama annabi da Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama akan cewa zai gaskata annabi akan abin da annabi ya bayyana mishi bayan yayi tambaya. Wa karrara alqasma, sannan yayi ta maimaita rantsuwan nan fi kulli mas'alatin, duk tambayar da zai yi sai ya sake maimaita wannan rantsuwa ko kuma magiya, sai ya sake magiya ya ce wa billazi Allahu, ina gama ka da Allah, ya ta mishi wannan. Me yasa yake yawai maimaita sunan Allah a matsayin magiya? Ta'kidan, dan ya karfafi maganar da yake tambaya akai, wa taqriran lil amri, da kuma tabbatar da al'amarin fashi ba da wasa ike yi ba. Thumma sarraha bit tasdiqi, sannan kuma da aka faɗi mishi gaskiya ya fito kuma ya ce gaskiya ce kuma ya gaskata. Fa kullu zalika dalilun ala husni tasarrufihi, duk wannan yana nuna kyakkyawar ɗabi'a da kuma irin ainihin yadda halin wannan mutum yake, wa tamakkuni aqalihi, da kuma irin yadda hankalin shi ya nuna, ma'ana yana da nunannen hankali duk da yake a cikin ƙauye yake zaune. ولهذا قال عمر, dan haka Umar radiyallahu anhu ya faɗi fi riwayati Abi Huraira. Bari ku ji abin da Umar ya faɗi da ya zo a cikin riwaya Abu Huraira ɗin nan. Umar ya ce, ma ra'aitu ahadan ahsana mas'alatan, ban taɓa ganin wani mai iya kyautata tambaya, wala aujaza min dimamin, ya kyautata tambaya kuma ya taƙaita ta fiye da dimamu ɗan sa'ala ba. Ya taƙaita tambayoyin kuma ya gabatar da su da kyakkyawar fuska. Wa fi hadisi ibn Abbas radiyallahu anhu inda Abi Dawud, fama sami'na biwafid qaumin kana afdala min dimam. A cikin riwayar Abdullahi dan Abbas wadda Abu Dauda ya fitar da ita, cewa Umar yake ba mu taɓa jin wani wakilin wasu mutane ba wanda ya fi falala fiye da dimamu ɗan sa'alaba. Zada fi hadisi Abi Huraira, fa amma hadhihi alhanat, to amma a cikin riwaya Abu Huraira bari ku ji da dimamu ɗan sa'alaba ya zo ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama jawabi. In ba ku manta ba an ce annabi ya bayyana mishi shari'o'in musulunci. To da ga cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mishi waɗanda ba su da kyau, akwai abubuwan da ya shafi zinace-zinace da alfasha da munanan abubuwa. Sai wannan mutum ya ce, to dangane da zinace-zinace, fa wallahi in kunna lanatanazzahu anha fil jahiliya, mu ko a jahiliya kyamarsu muke, ko a jahiliya ba ma yin su, saboda zina a aikace, ƙarya a bayanance, waɗannan ɗabi'u guda biyu balarabe na kyamarsu tun a jahiliya. Balarabe ba zai yadda ya ƙarya ba, saboda ƙarya mugun abu ce wadda in mutum ya yi aka gano shi, har jikoki da tattaɓa kunnen shi sai an yi musu gori.
Saboda ƙarya ƙwaya ɗaya da kaka ya taɓa yi shekara 100, sai a yi ta ba da tarihinta. Idan wani ya tafi zai aure a gidan, sai a ce shekaru 100 da suka wuce fa dattijan gidan ya taɓa yin ƙarya, kai za ka je ka aure a wurinsu? To Larabawa suna munana ƙarya, sannan Larabawa suna munana zina. Don haka lokacin mubaya'a, in suka zo mata suka yi zo yi wa Annabi mubaya'a, sai ya ce to ku yi alkawarin ba za ku yi zina ba, ba za ki je ki yi cikin shege ki kawo wa ɗanki ki danganta mishi ba. Sai su ce a'uzu billahi, su kau da kai. Su ya manzan Allah, ya tana zina ne? Su abin da suka ɗauka baiwa ce kawai, lalatacciyar dangi, wadda ba ta da dangi, wadda ba ta da daraja, ba a san asalinta ba, ita ce kawai take zina. Don haka in Annabi ya ce ba za ku yi sata ba, ba za ku yi shirka ba, ba za ku yi kaza ba, to in ya ce ba za ku zo da ɗan shege ba, ba za ku, sai su kau da kai su ce tir, sai su ya manzan Allah, ya ba baiwa ba tana wannan ne? Su suna mamaki. To shine Dimamu ɗan Sa'alaba yake cewa dangane da waɗannan zinace-zinace, mutum a jahiliya muna kyamarsu. Duk wanda ka gan shi a jahiliya yana alfahari da zina, to tsinannen dangi ne kamar Imru'ul Qaisi. Kar ka ƙididdige Imru'ul Qaisi cikin mutanen arziki. Imru'ul Qaisi fitsararre ne, la'anannen dangi ne. Dan haka kar ka yi hujja da shi, saboda shi bayan zinace-zinacen ma har alfahari yake da su zinar. Yana fa misluki hubla qad taraktu wa murdi'i fa alhaytuha an zi tama'ima muhwili idza ma bakat min khalfiha ansarafat lahu bi shikkin wa shiqqun indana lam yuhawwali. Kaga waɗannan kalmomi ne na batsa. To wannan mazinaci ne Imru'ul Qaisi, wannan shaidani ne a jahiliya. Kar kai hujja da irin waɗannan. Ina fata an gane. Giya ce kawai daga cikin ayyukan banza wadda suka shahara cewa ta ainihin shiga cikin jikinsu a jahiliya. Ita ma kuma Allah Maɗaukakin sarki ne musu wa'azi, ya ce su batta. Fa hal antum muntahuna? Suka ce intahaina. Suka wuni suna fito da tuluna da randunan giya suna fasawa akan titunan Madina. Don ko baƙo ya shigo zai shaida garin nan yau lafiya, giya da take da daraja a wurin Larabawa kuma yau a ce gata nan a titi duk an zuzzubar da ita, me ya faru? Sai gane cewa akwai abin da ya biyo baya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ya'ni al-fawahish. Wa minha jawazu al-istihlaf ala al-amr al-muhaqqaq li ziyadati at-ta'kid haythu qala Dimam radiyallahu anhu fa billadhi khalaqa as-samaa. Wannan hadisi yana nuna ko ba a rantsar da kai ba, ko ba a nemi ka rantse ba, za ka iya rantsewa akan wata magana wadda kana da yaƙininta. Ku kiyaye, kana da yaƙinin maganar, to za ka iya rantsuwa a kai domin ƙara tabbatar da gaskiyar ainihin maganar. Saboda kun ga Dimamu a cikin maganar shi yakan ce fa billazi khalaqa sama, ina gama ka da Allah. A nan rantsuwa ce, magiya ce. Magiya wato da magiya da rantsuwa a shari'ar musulunci, bari in yi mana bayani, duk ɗaya ne. In ka ce wane dan Allah, to duk ɗaya ne da ka ce wallahi. Ku kiyaye, da dan Allah da wallahi, kaga dan Allah munashada ce, wallahi rantsuwa ce. A hukuncin musulunci duk ɗaya ne. Kamar yadda yake wallahi sai dai ka rantse da sunan Allah ko? To haka dan sai dai ka ce dan Allah, ba za ka faɗi dan wani abu wanda ba Allah ba. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan, ko da wani bai ce maka rantse ba, za ka iya rantsewa. Ko wani bai ce maka wajen magiyarka ka gama da Allah ba, duk za ka iya yin wannan. Wa minha taqdimul insani bayna yaday hadithihi muqaddimatan ya'taziru fiha. Na daga ciki har wayo ita ce mutum ya rinka gabatar da wata sharar fage ga duk sanda zai wata magana, ya rinka ba da uzuri, liyahsuna mawqi'a hadithihi inda al-muhaddath, saboda wanda yake sauraron wannan magana tashi ya iya fahimtar magana saboda uzurorin da yake faɗi. Misali, in ka san kana da in'ina, sai za ka fara wa mutum magana, sai ka ce da Allah ka ɗan yi haƙuri, ina da in'ina. Saboda wani lokacin in mai in'ina ya zo yana magana, yana magana, sai bakin ya sarƙafe, wani lokacin har ya kai sai yana dukan wanda yake maganar da shi. To kaga kawai kaga mutum ya zo tambayar ka, Don Allah, gidan alhaji, yaya akwai matsala? Eh, to sai kai marmaza sai ka ce, don Allah malam, kai haƙuri, ina da in ina. To sai ka fara magana. To kaga ko al'amura sun rikice, ya san itazarta baina yadai hadisik, ka gabatar da uzuri. In ba haka ba kaga sai a ce to yara ku zo ku daure mana shi, ga wani sabon abin nan ya kamu. Wa huwa min husni tawassul, ya ce wannan yana daga cikin kyautata alaka da ainihin mutane. Faqad qala dimamun kama fi riwayat al-Bukhari. A cikin riwayar Bukhari, dimamu da ya zo wurin Annabi sai ya ce inni sa'iluk fa mushaddidun alayka fil mas'ala, zan yi maka tambaya amma zan tsananta maka tambayar tawa, fala tajid alayya fi nafsika, kakka ji haushi na a ranka. Kaga sai da ya fara gabatar da haka. Haka nan in ka san wani lokacin kuna da bambancin al'adu ko kuma bambancin kalmomi, zaka iya baiwa mutum uzuri, ka ce da Allah ka yi mini uzuri. Musamman misali saboda wasa da ke tsakanin zage-zage da kanawa. Ba Kano da zaran ya ji ba zazzagi ya mai da namiji mace ko ya mai da mace namiji, sai fara mishi dariya. To wani lokacin sai ka dan ba da uzuri, ka ce to sai ka yi haƙuri, in ya so zai ka ɗan haɗa da wasa, ka yi haƙuri, ni mai gidanka ne, Hausa nake mai ƙarfi wadda sai ka haɗa da dictionary. Saboda da bazazzagi ya zo zai ce keke ta ta yi faci, to ba Kano sai fashe da dariya, saboda keke a wurin bazazzagi mace ce, a wurin Bakano kuma namiji ne. Keke na ya yi faci, matata ba ta da lafiya, Bakano kenan. Bazazzagi sai ce matana. Ina fata an gane. To kaga irin wannan wani lokacin sai ka ba da uzuri, ina fata an gane. Ba haka ba sai kaga abubuwa nan da nan yanzu nan sai kaga an fara maka dariya ko kuma makamantan haka, tare da cewa duk wannan ba zai wanke ka a wurin wanda ya sa ido a kalmominka ba. Wa minha annahu istanbata al-hakim Abu Abdullah radiyallahu rahimahullah min hadha al-hadith talab al-isnad al-ali. Al-imam al-hakim ya cire wata ka'ida ta malaman hadisi a cikin wannan hadisi, shine malaman hadisi kullun suna neman isnadi gajere, shine al-isnadul ali. Wato ita ce magana ce kakan so ka ji ta daga bakin wanda ya yi ta. Malaman hadisi kullun sukan yi haka, sukan so haka. Saboda haka wannan hadisin yana nuna mana haka. Ina muke fahimta haka? Annabi ne ya aika mai wa'azi ƙauyen su Dimam. Da Dimam ya ji wa'azin sai ya riƙe kalmomin wa'azin, sai ya taho Madina ya zo ya maimaita wa Annabi, sai Annabi ya ce haka ne. Yanzu Dimamu ɗan Sa'alaba da ya tsaya a ƙauyensu zai ruwaici waɗannan maganganu daga wannan mutum sannan daga Annabi. To da a malaman hadisi sai su ce qad nazala, kaga isnadin ya ɗan yi tsawo, yanzu sai ya ce wane ya ce manzan Allah ya ce. To amma yanzu da ya zo takanasfa in ya tashi zai ce manzan Allah ya ce, kaga isnadi ya zama gajere kai tsaye da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane. Walau kana arrawi thiqatan, ko da mai riwayar da ya gaya maka amintacce ne mutumin kirki, to amma kakan yi ƙoƙarin kai kuma ka tsallake ka tafi can ka jiyo daga inda ya jiyo. Ina fata an gane. لأن ضماما لم يقنعه خبر رسول النبي صلى الله عليه وسلم حتى رحل بنفسه. ضمام ɗin nan bai gamsu da waɗannan maganganu da hadisai da wannan ɗan aike gaya mai ba har sai da ya taso da kanshi. Wa sami'a ma ballaghahu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama anhu, yaji abin da manzon Allah ya isar daga manzon Allah din. Falam yunkir zalika alaihi nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi bai mishi faɗa ba ya ce dan me ba za ka tsaya abin da ya gaya maka ka ji ba, a'a, tunda dai har ka to da kanka shikenan. Talabul isnadul ali kenan. Bal aqarrahu alaihi, ya tabbatar da shi ma akan haka, Annabi ya yaba mishi akan wannan abin da sayati tamamul bahth fil mas'alati taliya insha Allah ta'ala. Allah ta'ala a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Ƙarin bayani zai zo na waɗannan mas'alolin akan abubuwan da za su biyo baya. Al-mas'alatu rabi'a wa ikhtalafa hal qadima dimamun musliman am aslama ba'da ma sa'al. Mas'alar da na fara gabatar mana ran nan, shin wannan mutum da ya ji wa'azin can daga ƙauyensu ya musulunta, ko kuwa sai da ya zo wurin Annabi ya gama waɗannan tambayoyin ya musulunta? Malamai sun yi maganganu guda biyu, maganganu ne masu tsawo da yake ba su ne asalin mahallin karatunmu ba, hasilin su dai shine wasu jama'a suka ce mutumin nan ya iso ne a matsayin kafiri, amma kafiri ne ba mai musu Na abubuwan ba, kafiri ne wanda yake mai neman gaskiya. An je an yi mishi wa'azi a garinsu, sai bai yadda da abubuwan ba, amma bari ya je, in ya tabbata maganganun gaskiya ne, shikenan. Da ya zo ya ji maganganun gaskiya ne daga bakin wanda ya zo da maganganun, sannan ya musulunta. Wannan ita ce magana farko ta wasu malamai. Waɗansu malamai suka ce a'a, mutumin nan ya musulunta tun a ƙauyensu, amma yanzu jama'ar shi ne suka ce to amma kai wane e, tunda kai ka yarda da abin nan, mu muna so ka je can inda abin ya fito ka ƙara binciko mana, ka dawo mana da gaskiyar bayani, in ya tabbata mu ma za mu musulunta. Wannan ita ce fahimta ta biyu, wadda kuma ita ce daidai insha Allahu ta'ala. Mutumin nan ya musulunta tun a ƙauyensu ne, ya iso wa annabi ne yana musulmi. Ina fata an gane. Kama Abu Huraira, Abu Huraira shi ma Tufail ne ya je musuluntar da shi. Tufail shi ne wannan mutum wanda yake dagaci ne a ƙauyensu Abu Huraira ɗin cikin ƙabilun Dausawa, mutanen ƙasar Yaman. Ya taso ya zo zai shiga Makka, sai mutanen Makka, dama lokacin da musulunci ya fara ƙarfi, wato dole musulmi su rinka fahimta, da gwargwadon yadda musulunci yake ƙara ƙarfi yake ƙara bayyana, da gwargwadon yadda ake kai mishi farmaki da kuma ƙoƙarin kawo ruɗani da rikita fahimta. Saboda haka musulmi ku fahimci wannan. Kar ku ji wai in al'amura sun yi wa musulmi yawa dalili ne akan a'a musulunci ba a fahimta shi. A'a, sadda aka tayar ma da'awan musulunci mutane na ta fahimta, a lokacin ne ake tashi ana yawan kawo ruɗani. A yanzu duk duniya ba ƙasar da ake karɓan addinin musulunci irin Amerika. Don haka Amerikawa suka miƙe tsayin daka, shugabanninsu da sarakunansu da wane ne suke yaƙar addinin musuluncin don suna ganin addinin a matsayin barazana. Sakamakon wannan za ka ga mutanen Amerika za su iya haɗuwa a kan su ruguza gini mafi daraja da suke da shi, shine WTC, World Trade Center, kaɗai don su yi wa musulmi sharri da ƙazafi, don su samu damar yaƙan musulmi, don su samu damar kawo cikas game da da'awar musulunci. Saboda masallatai ake ta ginawa a Amerika, makarantu ake ta ginawa na Islamic abin nan education, cibiyoyi ake ta ginawa, mutane suna ta fahimta addinin musulunci. To sai abin ya taya musu da hankali, wace hanya za a bi a tsaida wannan? Duk wani masallaci da za a gina shi a Amerika sai an bi ka'idojin gina masallaci, duk wata makarantar addini. Sannan musulmin nan ba sa ta da hankali, ba sa fitina da kowa, zaman lafiya suke da kowa. To in aka yi shiru abin ya ci gaba da tafiya a haka, kenan za a wayi gari kowane gida akwai musulmi. Na'am, haka Khalid Yasin ya faɗi. Ya ce rana tsaka ya shiga addinin musulunci, ya dawo gidansu suka zaunar da shi, suka ce mishi you are a complete fool, suka ce amma kai banza ne. Ya ce suka gama cin mutuncin shi kaf, ya ce kawai sai ya kaɗa kafaɗar shi kenan ya bar gidan. Ya ce kafin wani lokaci sai ga shi zai tafi aikin hajji, sai ga uwar shi ta zo za ta raka shi. Yana dawowa aikin hajji, yana sauka daga jirgi sai ta rugo a guje ta rungume shi tana kalmar shahada. Ya ce to kafin ka ce wani abu, ya ce gidan duk kowa ya musulunta. Ya ce to abin da yake faruwa kenan yanzu a Amerika. To sai abin ya tsorata manyansu, sai suka ga to yau da musulmi sun yi wani abu da za a samu damar a yaƙe su, to da shi kenan sai a yaƙe su, sai a rufe masallatan, sai a rufe makar. Aka rasa yadda za a yi. Sai aka ce to dole a samu wani abu wanda za a kala wa musulmi a kai. Ka je ka saurari tillaccata da na yi bayan September 11 da kwana 2 ko kwana 3, na sa mata America under attack, Pentagon on fire. Babu shakka attack da aka yi wa WTC, World Trade Center, ba musulmi ne suka yi ba, by extension ba su Usama ne suka yi ba. Wata drama ce kawai aka shirya. Allahu Akbar. A lokacin nan da na gano wannan, akwai wani professor mu ba Amerika ne, mun shaƙu da shi, sai na zaunar da shi nake ce mishi, this is my discovery, ga abin da na gano, bincike na ya nuna ba musulmi ne suka yi wannan abun ba.
Wallahi ne mishi magana, yana zaune akan tebur hakan, na zaune gefe guda a ɗakin shi. Ko gezo bai yi ba, sai ya ce baya musu. Ya ce baya musu, ya ce mu Amerikawa, ya ce duk munafunci ya gama karewa akan Amerika. To a lokacin ne sai ya juyo yake ce mini, ya ce bari in gaya ma, ba Amerika mutum uku za su iya haɗuwa su yi mugun abu, su canza kuma labarin yadda abin yake, kuma su yaɗa mummunan labarin. In suka fara fahimtar ɗaya daga cikin zai tona asiri, sai su je su kashe shi. Idan shi ma ɗayan ya fahimci ɗayan zai fasa asiri, sai je kashe shi. To daga ƙarshe sai shi na ƙarshen sai zo ya rubuta gaskiyar abin. In ya rubuta gaskiyar abin, bayan ya riga ya tsufa, me za a kama shi a yi mishi? Sai ta sai da littafin, ya ce sai mutu yana cin kuɗi da littafin. Ya ce wannan haka muke dai Amerikawa ne. Wallahi haka ya gaya mini. Da na nuna mishi laptop ɗita, na ce kaga binciken da na yi wurare. Ya ce shi baya musu, baya musu. Tafiya ba a daɗe ba sai ga al'amura sun tabbata. Yanzu wannan maganar da muke faɗi har ta riga ta tabbata. Yanzu haka sun yi fim wanda suka yi dramatizing duk yadda abin ya faru. Sun tabbatar da cewa ko ɗaya ba musulmi ne suka yi wannan attack ɗin ba, ko kaɗan. Su suka shirya abinsu. Na farko dai suna fuskantar economic crisis, rikici na tattali. Duk duniya yau America ta fi kowa bashi a kanta da kuma taurin bashi. Ga bashin tsiya, ga kuma taurin biya. Na biyu, America mutane da yawa sun je sun zankame kudadensu na kasuwanci a wannan cibiya ta WTC. Da suka zankame kudadensu a ciki, America ta janye kuɗin, ta tafi tana yin ainihin wasu harkoki nata na diplomasiya da yaƙoƙi a ƙasashen duniya. Idan mutanen nan suka waiwayo domin neman dukiyarsu ba ta, to menene abin yi? Sai suka ga cewa to gaskiyar lamari abin da za su yi, wato abubuwa ne da yawa suka haɗu a wurin. Sai suka ga to abin da ya kamata su yi shine, na farko su ruguza wannan cibiyar. Na biyu, in suka ruguza wannan cibiya, su yi da'awar cewa musulmi ne suka yi musu. To sai a tafi mataki na uku, shine sun samu hujjar yaƙan musulmi kenan a duniya. Wannan shine gaskiyar lamari. Idan ba ku manta ba, bayan wannan lokaci kuma na zo na gabatar da wata lacca a masallacin Cikaji bakin dogo, ba da sa mata "Ba za su gushe ba suna yaƙar ku". A wannan lokaci na faɗa muku, lokacin da suka yi shawarar za su ruguza wannan trade center tasu, sai da suka kwashe dukkanin bayanai da ƙididdiga da duk wani abu na kuɗi da ke wurin, suka ainihin aje shi kilomita 200 daga wannan gurin. Duk sai da na zayyana muku haka. Yadda kenan duk abin da za a yi asara a wurin, ginin ne za a yi asara, amma babu wani fayil, babu wani abu ko ƙwaya ɗaya da zai ɓata. Saboda haka in kana bin kuɗi, dama kuɗin ba a wurin suke ba, bayanan kuɗin ne a wurin. Ma'ana mutum ne zo ya karɓi kuɗin adashi a wurinka, eh, sai aka zo aka sace wannan fayil ɗin da sunayenku yake ciki, amma asalin kuɗin fa suna banki, a banki mai adashi ke aje kuɗi. Inda rikici yake shine ina zai iya gano gaskiyar nawa ne a kanka, kaza kaza kaza. Abu na gaba da ya haɗu a daidai lokacin, ƙasar Australia ta ƙera jiragen sama waɗanda ake so a gwada su a duniya, waɗanda za su tashi su sauka ba tare da direba ba. Bayan ƙasashen Ingila da Germany, ƙasashen Faransa da Germany a lokacin sun yi motoci waɗanda ba su da direbobi, an gwada su a ƙasa, sai kuma Australia ta yi jirgin sama wanda shi kuma babu direba. Sai aka ce to shi kenan, ya za a yi? Kawai sai aka samu, wato su abin da suke ba fa jahilai suke ɗibowa ba. Mu ne nan za a abu sai a je a nemo 'yan banga. Ɗan banga ba shi da wani amfani fa, hayaniyar banza ce. Bayan kwana 3 ana kama shi aka bubbuge shi, shikenan. Masu ilimi suke samu a zauna sai a zana abu a tebur. Sai suka ce to abin da za a yi abu ne mafi sauƙi.
Waɗannan jiragen saman aka taso su daga Australia, a yi programming ɗinsu, a yi saitin sun suka zo su daki wannan abin nan, wannan bene da kuma Pentagon. Saboda haka na ɗaya, jiragen ba kowa a ciki. Na biyu, za su daki wannan cibiyar kasuwanci su ruguza ta. Na uku, wanda duk yake bin bashi kuɗin shi na wurin, sai a ce kuɗi sun hallaka don kaga wurin ma ya zama ƙasa. Na huɗu kuma sai a ce musulmi ne, shikenan sai a halatta yaƙin musulmi a haka. So many advantage on them. Fa'idoji ne masu yawa suka ci daga yin haka ɗin. Sakamakon wannan aka taso jiragen nan kamar wasa aka zo aka yi wannan. David Duke wani Bayahude ne wanda ya fara tona asirin wannan rikicin. A lokacin suka yi ta rikici da shi akan intanet. Ya buɗe www.davidduke.com su rufe, ya zo ya hosting .org su rufe, ya yi .net, ya duk yadda ya su rufe, har sai da ya kai ya aiko da wani document, muka zauna muka fassara daga Turanci, aka sa shi a intanet da Larabci don duk duniya kowa ya ga menene shi David Duke yake faɗi. Ya rubuta ainihin wato makaloli da yawa, suna nan har yanzu akan intanet. Don yanzu shikenan, tunda asirinsu su kansu sun yarda abin da suka yi ƙarya ne. Dan David Duke yanzu ya ci gaba da hosting, yanzu ba komai, yanzu ka duba za ka samu waɗannan files ɗin. Duk ya tona asirinsu. The Big Lie of September 11th, Who Controls the Media, America First. Haka yi ta tona asirinsu. Topics ne waɗannan nake faɗi. Ka je kan intanet ka buga www.davidduke.com. David Duke ɗin suna ɗaya, a suna ɗaya za ka rubuta shi. David, David, sannan Duke, Duke, .com, .net, .org, haka duka za ka samu ainihin waɗannan jawabai da ya rubuta. A wannan ranar ya ce Yahudawa guda 36,000 suka ƙi zuwa aiki wannan wurin. Me yasa? Amsar ita ce saboda sun san abin da zai faru, na haka sai suka yi absconding, suka kauce, suka ƙi zuwa. Abin da ya sa duk na kawo waɗannan bayanan nake mana jama'a, na farko don kusan yadda duniya take tafiya akan yaudara da makirci da kuma ainihin ƙarya wadda da ita ce ainihin ake yaƙar musulmi a kai. To kamar yadda na faɗi jama'a, idan musulmi kuka ga farmaki ya yi yawa a kanku, idan musulmi kuka ga cewa ƙarerayi da sharrori da ƙazafofi sun yi yawa a kanku, to ku ƙara jajircewa akan abin da kuke na gaskiya, sannan ku binciki kanku abin da kuke na kuskure ku kauce mishi, saboda a wannan lokacin in ma nasara ce za ta zo, in ma kuma ƙarshen ku ne zai zo. Nasara za ta zo in ya tabbata gaskiyar da musulunci yake a kai ita ci kuke a kai, ba faɗe kawai kuke ba. Sannan za ta kwaɓe muku in ya zama gaskiyar da musulunci yake a kai ku sunanta kuke bi kawai, ba ita kuke bi ba. Saboda haka yayin da wannan tsoro ya cika shugabannin Amerikawa jama'a, shine suka ɗaukar wa kansu irin wannan makirci. Amma abin cewar bayan duk da suka gama wannan makirci, sai Professor Bilal Philips yake cewa bayan duk wannan tsawon makircin da suka yi, sai zama kuma daga September 11th ɗin a zuwa sanda shi Bilal Philips yake magana, bayan kamar shekaru 3 ne, sai ce adadin waɗanda ke musulunta a America sai suka ƙaru, domin kuma sai suka zo kullum suna tambaya, "What is Islam? What is Islam in response to terrorism? Islam versus terrorism." Haka maganganu maganganu gashi nan. Ba da jima wannan ba an yi wa wani babban masani tambaya game da shin musulunci ta'addanci ne, shin musulmi 'yan ta'adda ne? Ya ta kawo misalin ta'addanci waɗanda Turawa da Amerikawa suka yi ta yi. Ya ce duk waɗannan Amerikawa ne suka yi, Turawa ne suka yi, ba musulmi ne suka yi ba, amma me yasa ba a kira su 'yan ta'adda ba? Tutar Amerika da kake ganinta da ja da blue, ka san me ma'anar blue ɗin? Tana nuna wannan kogi na Atlanta, Atlantic Ocean.
Da aka rinka ɗibar bayi baƙaƙen fata ana tafiya da su, ana ƙetare wannan teku. A cikin watanni 6 sai ya zama kashi 80 na bayin sai su mutu saboda yunwa da wahala, sai a yi ta ɗiban gawawwakinsu ana watsawa cikin ainihin teku ɗin. Waɗannan kashi 20 da za su isa, su kuma dole su yi aiki da bauta da wahalar da za su mai da kuɗin waɗancan da suka mutu. Don haka da suka tashi tsara tuta America, sai suka sa blue, sai suka ratsa ja. Blue yana representing, yana wakiltar ruwa, jan kuma yana wakiltar jinin baƙaƙen fata waɗanda ya ainihin zube a cikin ruwan Atlantic Ocean. Wannan shine interpretation na tutar America. Kamar yadda menene interpretation na tutar Nigeria? Green, white, green. Green din stands for agriculture, noma, wai mu 'ya'yan manoma ne. Sannan farin fa peace, zaman lafiya, shine ya ratsa tsakaninmu. Idan ka fahimci kyakkyawar fassarar tutar, to ana nuna maka ƙasar ta kafu ne akan zalunci da danniya da kuma kisan kai da ta'addanci. Shine abin da ake nuna maka in baka fahimta ba. Su rasa abin da za su yi hoton tutarsu da shi sai wannan ruwa da aka rinka ɗibo bayi da jini wanda ainihin yake wakilta ja, wanda yake wakilta wannan jinin nasu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To jama'ar musulmi, kun ji, dan haka gaskiyar lamari wannan mutum ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne yana ainihin musulmi. Bari ku ji a cikin wata riwaya ta Bukhari wadda za ta ƙara tabbatar mana da haka. Anas ya ce bainama nahnu julusun ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil masjidi, wata rana muna zaune tare da Annabi a masallaci sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dakhala rajulun ala jamalin, sai wani mutum ya shigo masallacin a kan raƙumi, fa'anakahu fil masjidi, sai ya durƙusar da wannan raƙumi a masallacin, thumma aqalahu, sannan sai ya ɗaure shi, thumma qala lahum, sai ya ce da su, ayyukum Muhammad, jama'a cikin ku wane ne Muhammad? Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama muttaki'un baina zaharanihim, manzon Allah yana kashin gide a tsakankanin sahabbai. Fa qulna, ana sai ce mu sahabbai sai muka ce, hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki, kaga mutumin nan fari da yake kashin gide, to shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala lahu ar-rajulu, sai mutumin ya ce da Annabi, yabna Abdul Muttalibi, ya kai dan Abdul Muttalib. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, qad ajabtuk, sai Annabi ya ce ai na amsa maka, na amsa maka, barka, maraba da zuwa. Faƙalar ar-rajul lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai mutumin ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inni sa'iluk, zan tambaye ka, fa mushaddidun alayka fil mas'ala, kuma zan matsa maka a wajen tambaya, fala tajid alayya fi nafsika, kakka ji haushi na a ranka. Faqala, sai manzo Allah ya ce, sal amma badalaka, tambayi abin da ya bayyana gare ka. Ina fata an gane, tambayi abin da ya bayyana gare ka, ma'ana duk abin da kake so ka tambaya. Faƙala, sai ya ce, as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablak, ina gama ka da Allah Ubangijinka kuma Ubangijin annabawa da jama'ar da suka gabace ka. Allahu arsalaka ila nasi kullihim, Allah ne ya aiko ka ga mutane gaba ɗayansu. Faƙala Allahumma na'am, manzo Allah ya ce haka abin yake. Ina fata an gane. Wa zakara nahwa hadisa Muslimin, sai ya ainihin ambaci kwatankwacin ainihin wato hadisin Muslim. Shine malam yayi dogayen bayanai a nan waɗanda ke bayyana cewa shi kanshi Bukhari ya yi hujja da wannan hadisi ne don ya tabbatar da mutumin nan fa ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin musulmi ne, amma ya zo domin tabbatar da abubuwan da ya ji ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ina fata an gane. To kamar yadda na faɗi shine duk lokacin da kuka tura mutane su je su karantar da wasu akan a wa'azantar da wasu su musulunta, ina tabbatar muku a lokacin za ku fuskanci mas'aloli. Yanzu wannan mutum ya zo ne don ya tabbatar da abubuwan, ya koma ya kai labari in ya tabbata su musulunta, kuma abin da ya faru kenan, ƙauyen gaba ɗayansu sun musulunta. Irin haka tana faruwa yanzu, gashi nan a nan musamman ƙasar Zazzau.
Da ƙasashen Borno, duk mun gwada irin haka. Sai an je an musuluntar da mutane, sai Kiristoci 'yan mishan sai su dira da injin niƙa da maganin shanu da maganin kaza da kaza da kaza, za su ruɗi mutanen ƙauye. Tambayar ita ce, me yasa da ba su je ba? Abin da ya faru kenan a garin Gwoza a jihar Borno. An je an musuluntar da mutane a can kan dutse ne wajen mutum 500 a lokaci guda suka musulunta. Sai ga evangelist, Christian evangelism, ‘yan mishan sun taho tun daga Jos, suka ɗibi motoci da abinci da kuɗi da dukiya suka tafi. Suka ce to sun zo ne suna son su nuna musu cewa su ainihin Allah ne ya aiko su, kaza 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 kaza, duk suka ga maganganunsu. Spokesman mai jawabin mutanen ƙauyen ya miƙe ya ce a'a, mu mun riga nan mun musulunta, danginmu da ba su musulunta ba ma suna jiran sarkin Gwoza ne zai zo da malamai, za a zo duk za su karɓi addinin musulunci. Shikenan. An fahimta jama'a? Abin da ya faru kenan a wancan ƙauye da kuke jin labarin shi, wanda ake cewa Koma, wani ƙauye ne can a ainihin wato ƙasar Adamawa, wadda har Christian missionary suke ƙarya wai a lokacin ainihin wannan gwamnan nan da ya zagi Sardauna, wannan Yohana ne ko? Yohana Madaki, wai a lokacin ne wai Kiristoci wai suka gano garin, suka saka su a addinin Kirista. Shine har wani ɗan garin wanda professor ne ma a America ya ce, ina America ina professor za ku ce, ya ce a garin ne karatun boko. Kawai renin wayo ne, za su je su ɗan baku ɗan injin niƙa, su ɗan baku abubuwa, shikenan sai a ɗauki hoto sai a je kawai a yi ta ƙarya. To musulmi wajibi ku san haka. Na farko dai dole ku je ku yaɗa addinin musulunci don ku kuke ɗauke da bishara ta gaskiya daga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu, ku yi abin da za ku iya a bisa gaskiya. Duk abin da za ku yi, kar ku yi abin da yake ba za ku iya ɗorewa ba. Kar ku je za ku musuluntar da mutane kuna ɗiban kuɗi kuna raba musu. Tambayar ita ce, musulmin da ke musulunci a nan cikin gari kuɗi kuke ɗiba kuke ba su? Yawwa, in akwai wasu abubuwa da za ku iya taimaka musu, babu laifi wannan ku taimaka musu, kamar yadda sau da dama muke ba da shawara, za ku tafi wa'azi sai ku tafi da likitoci, za ku tafi wa'azi sai ku tafi da nurses, sai ku tafi da wasu waɗanda za su iya taimaka wa mutanen nan don san cewa addinin musulunci a cikin shi akwai atta'awun, akwai taimako. Amma kar a ce wai ka musulunta, eh to shikenan za a rinka ɗaukan kuɗi ana baka duk wata. Daga ina kuɗin ke fitowa? Ban san duk duniya inda ake fitar da kuɗi kawai a ce za a yi ta baiwa musulmi ne kawai haka siddan saboda suna musulunci a rinka ba su wannan kuɗi ba. Ban san inda ake yin haka ba. Ma babu laifi an samu wata ƙungiya za ta iya yi ɗan abin da za ta iya yi to sai ta yi. Amma kawai a ce shikenan tunda sun musulunta duk wata za a rinka aiko musu da kaza, a'a, a nuna musu gaskiyar yadda al'amarin addinin musulunci yake. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To bayan da al'imamu Muslim ya kafa hujja da wannan hadisi jama'a, an fahimta, ya kafa hujja da shi ne akan tambayoyi game da addinin musulunci. Sai malam ya ce wal hasil min hali hadha sa'il annahu hasala lahu al-ilm bi sidqi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa bi sihhati risalatihi li majmu'i qara'in la tata'ayyan ihdaha ولا تنحصر أعدادها. ويستفاد من هذا الحديث أن الشرع إنما طلب من المكلفين التصديق الجازم بالحق كيفما حصل وبأي وجه ثبت، ولم يقصرهم في ذلك على النظر في دلالة معينة ولا معجزة ولا غيرها، بل كل من حصل له اليقين يصدقه بمشاهدة وجهه أو بالنظر في معجزته أو بتحليفه أو بقرينة لاحت له كان من المؤمنين وكان من جملة عباد الله المخلصين. Ma'ana magana da muka tabbatar a baya cewa na daga cikin darussan da hadisin nan yake nuna mana shine dukkan wani daga cikin mutane da aljanu wanda ya samu hanyar da saƙon musulunci ya je gare shi ya iya gaskata wannan saƙo, to mu'mini ne, ko ta hanyar bayani ne, ko ta hanyar karatu ne, ko ta hanyar littafi ne, ko ta hanyar tarho ne, Duk hanyar da musulunci ya iso gare ka, matuƙar kai mai kyakkyawar fahimta kuma ka gamsu, shikenan ka faɗi kalmar shahada ka yarda, to kai musulmi ne. Ma'ana kenan musulunci ba wai sai malamai kaɗai ne musulmi ba. Ba za a ce sai waɗanda suka iya karatu da rubutu, sai waɗanda suka iya ƙur'ani, sai waɗanda suka iya hadisi su ne musulmi ba. Kowa zai iya zama musulmi da gwargwadon yadda bayanan gaskiya suka zo mishi ya ainihin gaskata su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. قال حدثني عبد الله بن هاشم العبدي حدثنا بهز حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت قال قال أنس كنا نهينا في القرآن أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن شيء وساق الحديث بمثله. A cikin wannan riwaya da al'imamu Muslim ya sake kawo ta daga Anas, Anas cewa ike yi, an hana mu mu tambayi manzon Allah game da komai. Wannan hanin da aka yi mana a cikin Alƙur'ani ne. To kaga a nan Anas ya fito da waccan maganar hani ɗin nan. Hanin da aka yi musu ya ce a cikin Alƙur'ani ne. A cikin Alƙur'ani ita ce ayar nan da muka gabatar, ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku mu'mine, kar ku rinka tambayar abubuwan da in aka bayyana muku sai su ɓata muku rai. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum. In fa kuka ci gaba da tambaya a halin ana saukar da Qur'ani, Qur'ani zai bayyana muku. Ma'ana ba wata amsa da babu a wurin Allah, sai dai wata amsar rufe ta alheri ne gare ka. In ka matsa a tona sai a tona, amma in aka tona kuma ranka ya ɓaci, to kuma wannan ka ɗauki nauyin ɓacin ranka shine abin. To Anas yake cewa a cikin Alƙur'ani ne aka hana mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tambayoyi. Wasu malamai suka ce tambayoyi aka hana su mutlaqan kamar yadda na gabatar a baya. Wasu malamai suka ce a irin waɗannan tambayoyi na ƙure ko kuma waɗanda ba su da ma'ana su kaɗai aka ainihin hana su. Wannan magana ita tafi inganci, domin a wannan halin ai ba zai yiwu a hana sahabbai tambaya kaf. Wani abu ya ɗaure maka kai game da addini saboda an yi wasu tambayoyi waɗanda ba su dace ba, a ce kuma yanzu an hana ainihin tambayoyi. Tambayoyin irin waɗanda Ƙur'ani ya yi ishara ɗin an hana, irinsu ɗin ne aka hana. Su ne tambayoyin da za su jawo abin da ike da a rufe ike a zo a buɗe shi, kuma in aka buɗe shi sai a zo a ce to shikenan an haramta shi. To kaga shikenan ka jawo rikici kenan. Wani ya zo annabi yana wa'azi sallallahu alaihi wasallam ya rinka tambaya, ya manzan Allah ka ce an wajabta aikin hajji kowace shekara ce? Ya manzan Allah kowace shekara ce? Sai annabi ya ƙyale shi. Kalma ɗaya annabi zai faɗi, al'amari ya zama matsala a kan shi da kanmu har duniya ta tashi. In annabi ya ce eh, ya ci gaba da wa'azin shi, me kake tunani? Mutum nawa ne ba su je aikin hajji ba? Musulmin da ba su je aikin hajji ba a duniya su suka fi yawa. Ba sa son zuwa ne? Suna son zuwa. Aikin hajji na daga cikin abubuwa masu daraja wanda bayan darajar da zaka samu a wurin Allah, har a cikin dangin kan ka dawo sai ga kana da wata daraja ta musamman. Akwai ƙasashen da in ka je hajji ka dawo har celebration ake maka. Ina fata an gane. Yara a ƙasa Hausa har magiya suke, sai a ce dan babanka ya je hajji ya dawo lafiya ka bani kaza, saboda daraja hajji. Baka taba ji an ce dan babanka ya je Sokoto ya dawo lafiya ka bani kaza ba, sai dai dan babanka ya je hajji ya dawo lafiya. Ashe mas'ala tana da muhimmanci a wurin mutane. To amma duk da haka ga musulmi da yawa ba su je ba, kaga ba su da hali ne. To yanzu so ɗaya kenan babu hali, me kake tunani da an amsa wannan mutum tambaye shi? Duk shekara ne annabi ya ce eh, sai ya ci gaba da wa'azin shi. Da yanzu ka fara shirin tafiya hajjin bana, ai dole fara shiri, ka je kana dawowa kuma ka dawo ka sake shiri, da sai zama kaf a rayuwarka hajji za ka yi kawai. Ko kun gane jama'a? To amma kaga adalci na addinin musulunci sai aka ce hajji wajibi ne, amma so ɗaya a rayuwa, shi ma in kana da hali. Kaga sallah ba a ce sai in kana da hali ba, azumi ba a ce sai in kana da hali ba, saboda an san ko ma halin ne yaya zai gushe zaka iya dawowa ka yi. Amma hajji sai aka ce sai inda hali, saboda mas'ala ce jikinka na yi, aljihunka na yi, lafiyar jikinka da sauransu. Saboda Saboda haka addinin Musulunci addini ne tsararren addini wanda ya dace da kowace al'umma, da kowaɗanne irin mutane, da kuma a kuma kowane irin zamani. Babu wani zamani da za a samu addinin Musulunci ya zama addini ba gidaje. Duk wannan hayaniya da suke a cikin tarihi, wajibi ne musulmi su tashi su karanta tarihin addini tukuna, su san cewa addininmu na Musulunci addini ne mai tsafta, mai asalin tarihi, wanda babu wani shafi na tarihin Musulunci wanda yake ƙazami ne, wanda muke kyamar a bayyana shi. Amma an ka tafi kana karatun history ko a nan local universities ɗinmu a ƙasashen jami'o'in ƙasashenmu, in aka zo Islamic history, ba abin da za su ɗauko maka sai su ɗauko maka kawai faɗan Mu'awiya da Aliyu. Faɗan Mu'awiya da Aliyu shi ma sai su ɗauko shi, sai su birkita abin, sai su baka shi a haka. Kuma dama baka san addinin Musulunci ba, shikenan sai ga addinin Musuluncin nan gaba ɗayan shi a ɓarna, a ta'adi, a yaƙi da ƙone-ƙone da hayaniya aka yi shi, har sai ka zo kana ƙyamar ka nuna kai musulmi ne, kana ƙyamar ka fahimci kai musulmi ne. Yasa gaskiya saboda Allah akwai wasu jeren giyan laccoci waɗanda na shirya, waɗanda insha Allahu ta'ala ba da jima wannan ba zan samu in gabatar mana da su da harshen Hausa, duk da a rubuce na tsara su da Larabci, amma zan gabatar da su da Hausa. In ya so ɗaliban ilimi da suka iya Larabci sa same su ainihin su abin nan su karanta su da Larabci ɗin. Akan shimfiɗa ce dangane da tarihin Musulunci. Na lura cewa ilimin tarihi na daga cikin ilimin da da yawancin musulmi ba su san shi ba. Ba wai tarihin Musuluncin ba ma, ilimin tarihin Musuluncin ma ba a san shi ba. Sakamakon wannan da yawanci ba mu san wasu alherai waɗanda suka wuto masu ɗimbin yawa game da addinin Musulunci. Ina fata an gane. Yanzu duk inda za a faɗi Ɗan Fodiyo, sai kana ganin kawai da an faɗi Ɗan Fodiyo, abu na farko da ake tunani jihadi. Kuma aka ce menene jihadin, sai a nuna kawai tashi ya ta kashe mutane, yana buge su, yana ɗora ‘yan uwan shi Fulani akan mulki, kawai shi kenan. Iyakar tarihin Ɗan Fodiyo kenan a wurin duk masu tarihi. Amma shi jihadin kaf na yaƙi da takobi da takobi ba a fara shi ba sai 1804. 1804 Ɗan Fodiyo har furfura ta fito mishi a lokacin. To abin da ake cewa before 1804, what was he doing? What were his activities? Me yake yi? Menene abubuwan shi na da'awa? Duka waɗannan sai aka yi boycotting nasu, sai aka datse su. Sai kawai sai a ce Ɗan Fodiyo wani Bafulatani ne wanda aka haife shi kaza cikin dangi masu kaza, masu kiwon shanu, masu kaza, talauci ya same su, shanu suka ƙare, shikenan sai kan shi ya buga, sai zo yana yakar Hausawa, yana ƙwace mulki, yana dasa ƴan uwan shi Fulani. To da sai mu ce Yakubun Bauchi ba Bafulatani ba ne. Ya aka yi Shehu ya ba shi tuta? Ga suna ya ba su tuta da yawa, ba Fulani ba. Da'awa ce wanda ya amsa ta shi kenan. Ina fata an gane. Sannan lokacin wa ya ɗora Jatau kuma a nan? Shi kuma tun kafin Ɗan Fodiyo Jatau yana sarauta a nan. Shi kuma ba Fulatani ne, kuma malami ne. Ba Ɗan Fodiyo ma ya koya mai karatu ba, da karatun shi aka same shi. Duk ba mu san waɗannan tarihin. Shi yasa an samu wani babban sarki a nan ƙasar Zazzau, malami ne, Sarkin Zazzau Shehu Kwasau. Malami ne masanin tarihi, ya rubuta littafan tarihi zankama suna nan a cikin fada suna shan ƙura. A fito da waɗannan, a buga su, a karanta su, a ji menene su. Ba a san waɗannan abubuwan ba. Amma a daidai wannan lokaci sai ga yaro yana ta zaɓaɓɓaka, yana son a bashi me? A bashi history a nan ABU. Zai je karanta ƙarya. Ina fata an gane, da ruɗani da hayaniya. Allah ya kyauta. Wasaƙal hadisa bi mislihi. Al-Imamu Muslim ya ce wannan malamin nashi mai suna Abdullahi ɗan Hashim da ya tashi sai ya kwararo hadisin da irin ainihin riwayar da ainihin wato wancan malamin nashi ya gabatar da ita, shine Amr ibn Muhammad ibn Bukair an-Naqid. Ko kuma a cikin wannan riwaya wane ne almajirin ainihin Anas? Sabit. A waccan riwaya ma wane ne almajirin Anas? Shine Sabit. A cikin waccan riwaya Sulaimanu dan Mughira, a nan ma Sulaimanu dan Mughira. Waye almajirin Sulaimanu dan Mughira? Bahaz.
Wane ne almajirin Sulaimanu ɗan Mughira a nan? Shine Hashimu ɗan Alqasim. To daga nan ne aka samu bambancin masu riwaya. To ta iya yiwa sai ka ce a nan sai ainihin wato Bahaz ya kawo ainihin hadisin kamar riwayar Hashimu ɗan Alqasim. Ina fata an gane. Babu bayanin imanin lazi yudkhalu bihi aljanna, rigiji gabji. Babin da ke bayani akan imanin da da shi ake shiga aljanna. Abin da yasa akwai imanin da yake ba a shiga aljanna da shi. Yanzu imani irin na Yahuda da Allah yake bi'sa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minina. Ya ku Yahudawa, Allah wadaran abin da imaninku yake umarninku da shi in dai ku muminai ne. Kuna cewa ku muminai ne, ku ne ahalullahi, ku ne abna'ullahi wa ahibba'uhu. Qul falima taqtuluna anbiya Allah. Kuna kashe annabawan Allah, kuna ƙaryata, kuna kaza, kuna kaza. Wannan ne imani to tir. To a nan wannan karatun zai tantance mana wane irin imani ne za ka zan kana da shi kuma ranar lahira ka shiga aljanna. Misali, yanzu duk wanda yadda da Allah ɗaya ne, ya yadda da Annabi Isa annabin Allah ne ba manzan Allah ba, wannan mumini ne ko ba mumini ba? Mumini ne. To amma sai ya ce bai yadda da Annabi Muhammadu a matsayin annabi ba. Shi iyakacin imanin shi ya yadda Annabi Isa bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kuma ba ɗan Allah ba ne, kuma ya yadda Allah ɗaya ne, amma bai yi imani da Annabi Muhammadu ba. Yanzu wannan imanin nashi zai shigar da shi aljanna? Saboda haka akwai imanin da zaka iya kiran shi imani a jumillance, amma zaka ga akwai kafirci da ya biyo bayan shi, don haka ya tarwatsa shi. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير. نعم. وأن من تمسك بما أمر به دخل الجنة. Haka kuma wanda ya riko da umarnin da aka yi mishi to zai shiga aljanna. Ma'ana bayan ka yi imani, imani mai kyau wanda shine ake shiga aljanna da shi, sai kuma kai riko da duk abin da aka umarce ka, kamar sallah, azumi, zakka, sadar da zumunci, duk waɗannan abubuwan sai kai riko da su, shikenan zaka shiga aljanna. Imamu Muslim ya ce haddasana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair haddasana abi haddasana Amr ibn Usmana haddasana Musa ibn Talha قال حدثني أبو أيوب أن أعرابيا عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في سفر، فأخذ بخطام ناقته أو بزمامها، ثم قال: يا رسول الله أو يا محمد، أخبرني بما يقربني من الجنة وما يباعدني من النار. قال: فكف النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ثم نظر في أصحابه، ثم قال: لقد وفق أو لقد هدي. قال: كيف قلت؟ قال: فعاد. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصل الرحم، دع الناقة. صلى الله عليه وآله وسلم. Imam Muslim ya samu wannan hadisi daga sahabi Abu Ayyuba al-Ansari. Abu Ayyuba ya ce anna Arabiyan araba li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa huwa fi safarin. Wani balaraban ƙauye ya afko wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a halin manzon Allah yana cikin tafiya. Manzon Allah yana cikin tafiya dangas sai ga wani balarabe ya taho, fa akhadha bi khitami naqatihi. Balaraban na zuwa sai ya kama linzamin ainihin wato taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, au bi zimamiha, ko kuma igiyoyin da ake ɗaure ta da shi a baki, shine dai linzami din. Ina fata an gane. Thumma qala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah. Kaga irin mufaja'ar da yake nan, ana cikin tafiya ne aune kawai sai aka gan shi, kafin a lura har ya kama taguwar, ya riƙe abin taguwar, wanda kuma wannan linzamin ana ja taguwar za ta tsaya. Kaga ya taka mata birki kenan, dole a tsaya a saurare shi. Mutumin ya ce, ya manzon Allah, au ya Muhammad, ko kuma ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, akhbirni bima yuqarribuni min aljanna, ba ni labarin abin da zai kusantar da ni aljanna, Wa ma yuba'iduni minan nar, ka faɗa mana abin da zai nesanta ni daga wuta. Qala Anas, Abu Ayyuba mai riwaya ya ce, fa kaffa an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya kama bakin shi ya shiru, thumma nazara fi ashabihi, daga baya kuma sai ya dawo ya rinka duban sahabban shi, thumma qala, sai annabi ya ce laqad wuffiqa, wannan mutum an datar da shi. Duk mutumin da ya gano ya tambayi abubuwan da za su shigar da shi aljanna ya yi su, ya tambayi abubuwan da za su nesanta shi daga wuta shi ma ya nisance su, to wufiqa, ya dace, ya gano bakin zaren. An fahimta jama'a? Eh. Aw laqad hudiya, ko kuma manzon Allah ya ce kai wannan mutum an shiryar da shi, ya samu shiryuwa. Qala, can sai annabi ya ce kaifa qulta, kai bawan Allah me ka faɗi ɗazu, me kai tambaya ɗazu? Qala fa'ada, Abu Ayyuba ya ce sai mutumin ya sake maimaita tambayar shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah ya ce to kana neman abubuwan da za su kai ka ga aljanna su nisanta ka ga wuta? Ta abudullah, ka bauta wa Allah, la tushriku bihi shay'a, kar ka haɗa Allah da komai. Ka ji tsantsar tauhidi kenan. Wa tuqimus sala, sannan ka tsaida sallah. Wa tu'ti zaka, wa tu'ti zaka, sannan ka ba da ainihin zakka. Wa tasilur rahima, sannan ka ainihin sadar da zumunta. Kaga waɗannan abubuwan to za su kai ka aljanna kuma za su nisanta ka daga wuta. Haka manzon Allah yake jawabi, jawabi dunkulalle, amma wanda yake da faffaɗar ma'ana. An amsa maka tambaya, da'in naƙa, to saki taguwar, ƙyale mu mu tafi, daga mana birki. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na daga cikin hikimar Allah, wallahu ta'ala a'lam, da aka kai annabi ya zauna cikin su shine me? Ya zauna cikin su, ya san kansu, mutanen ƙauye kawunan shi ne, dan haka ya iya mu'amala da su. An fahimta jama'a? Kana nan a matsayinka na mai da'awa, kai ma wata ran sai ka samu wani wawa. Kana cikin tafiya da motar ka ko babur sai gilmo, ala gafarta mala, ala gafarta mala, wallahi tambaya nake da ita, kaga bai damu ba, ba ka take shi yaya, oho, sai ka natsu ka ce to me tambayar ka, ka amsa mai, sai ka ce to ba muri mu yi gaba, kai ma Allah ya haɗa ka da naka ba ƙauyen ne. Ina ba ta an gane. Shine yana daga cikin hikimar Allah na irin waɗannan karatuttukan kenan, saboda ita rayuwar manzon Allah komai alheri ne sallallahu alaihi wa sallam. Kusan zaka ga duk abin da ya faru ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ran da ya same ka ana cewa ne sai ka ɗauki abin a matsayin darasi. Annabi ya koya maka kenan, dama shine malamin al'umma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan balaraban a cikin wannan riwayar ba a ambaci sunan shi ba. To amma al-Imam al-Baghawi da al-Imam Ibn Sakan da al-Imam Tabarani a cikin littafin shi al-Mu'jam al-Kabir, al-Imam Abu Muslim al-Kauji a cikin littafin shi as-Sunan sun ruwaito ta hanyar ainihin Mughira dan Abdullahi al-Yashkuri anna abahu haddathahu, mahaifin shi mai suna Abdullahi al-Yashkuri ya ce qala talaqtu ila al-Kufa, na tafi Kufa wata ran, fa dakhaltu al-masjid, sai na shiga masallaci, fa idza rajulun min Qais, sai ga wani mutum daga cikin ƙabilar Ƙaisawa, ƙabilar sa ainihin Abu Musa al-Ash'ari kenan a zahiri. Yuqalu lahu, ana ce da shi Ibn al-Muntafiq, sunan shi kenan, ɗan gidan al-Muntafiq. Wa huwa yaqulu, yana cewa wusifa li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an siffanta mun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa talabtuhu, sai na tafi neman shi. Wato shi mutumin musulmi ne, amma tun da ya musulunta a hannun masu wa'azi bai taɓa ganin annabi ba. Lokacin da annabi zai tafi aikin hajji, dama annabi ya aika da goron gayyata cewa jama'a bana a taho, manzon Allah zai je aikin hajji. To wannan mutum yana daga cikin jama'ar da suka taho. To aka siffanta mai manzon Allah kaf a wurin aikin hajji ne, ya ce sai ya tafi neman shi. Falaqituhu bi Arafatin, sai na same shi a filin Arafa. Fa zahamtu alaihi, ne ta shiga cincirindo, na ta turmutsitsi har sai da na kai gare shi. Faƙila li, har aka ce da ni ilaika anhu, kai matsa ka ba shi wuri, matsa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce da'ur rajula arabun malahu, ce ku rabu da shi, buƙata yake da ita, kai mai ce kaka. Nabi ya saba da su. Ko kun fahimta jama'a?
Ya ce duk wani turmutsitsi da tsalle da ina ne sai da ya kai. Yana kaiwa kuma sai aka kore, sai manzo Allah ya ce kuma shi buƙata ce, kai faɗi me kawo ka. Kun ji manzon Allah kenan, shine helkwata, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Qala, ko sai mutumin ya ce fa zahamtu alaihi hatta khalastu ilaihi, ya ce na sake bin turmutsitsi har sai da na isa gare shi. Fa akhadtu bi khitami rahilatihi, ina isa ni ku sai na cafki ainihin wato da abin nan linzamin abin hawan shi. Fa ma gayyara alayya, manzo Allah bai sauya mun fuska ba. Can daga nesa ya ce ku rabu da shi, ina isowa kuma na cafki abin hawan shi. Kaga da sai murtuke fuska ya ɓata rai. Yace amma annabi sallallahu alaihi wa sallama bai canza mun fuska ba, saboda kyakkyawan hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Qala, sai mutumin ya ce shay'aini as'aluka anhuma, abu biyu ne ya kawo ni zan maka tambaya. Ma ko haka ne, ma yunjini minan nari wa ma yudkhiluni aljanna, menene zai shigar, me zai nesanta ni daga wuta, me zai shigar da ni aljanna? Kaji fatawata kenan guda biyu. Qala fa nazara ila sama, mai riwaya ya ce sai annabi ya dubi sama, thumma aqbala alayya biwajhihi alkarim, da ya gama kallon sama ya ɗauka ya kalli sama, in ji wannan mutumin ya ce sai kuma ya dawo ya fuskance ni da fuskar shi mai daraja mai girma, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqala, sai manzo Allah ya ce la in kunta awjazta mas'ala, tunda dai har ka takaita tambayarka, laqad a'azamtu wa laqad a'zamat ko laqad a'azamta wa tawwalta, amma kuma ka girmama ita wannan ainihin tambayar. Tambayar ka takaita ta a baki, amma tambayar babba ce. Tambayar gajeruwa ce a baki, amma tambayar ka tsawaita ta mai tsawo ce. Fa'aqil alayya, don haka ni ma ka saurare ni ka fahimce ni, yadda kai min takaitaccen tambaya zan maka takaitaccen ansa, amma mai tsawo ce, babba ce. Ubudullaha la tushrik bihi shay'a, ka bauta Allah kaka hada shi da komai. Wa aqimis salatal maktuba, ka tsaida sallah ta farilla, wa addi zakatal mafruḍa, sannan zakka ta farilla ka bayar da ita, wa sum ramadana, sannan ka azumci ainihin watan Ramadan. Kun ji yadda ainihin sunan wannan mutum ya zo, cikakken sunan shi Ibnul Muntafiq, shine abin da ya zo a cikin ainihin wannan bayani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To idan ba ku manta ba, a cikin hadisin ga wata kalma nan wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi dangane da mutumin, a inda ya ce laqad wuffiqa, a wani wuri kuma laqad hudiya, an datar da mutumin nan, mutumin nan ya shiryu. Manya-manyan malamai suka yi bayani wai mecece shirya tukuna. Sai suka ce to ita shirya idan aka dubi addinin musulunci ana kasafta ta kashi huɗu ne sannan ma'anarta ta bayyana. Babban malami al-imam al-allamatu Raghib al-Asbahani cikin littafin shi Mufradat yake cewa hidayatullahi ta'ala lil insani ala arba'ati adrub, shiriyar da Allah yake wa mutum nau'i huɗu ce. Al'awwal, ta farko, alhidayatu allati amma biha kulla mukallafin. Shiriyar farko ita ce shiriyar da ta shafi duk wani wanda yake mukallafi ne, shari'a ta hau kan shi. Ita ce min al'aqal, hankali da Allah yake bayarwa, wal fitna, da kuma basira, wal ma'arif daruriyya, da kuma iya gane abubuwa na larura na buƙatuwa na ɗabi'ar ɗan adam. Bal amma biha kulla shay'in bi qadri ma fihi hasba ihtimalihi. Sai malam ya ce kai ba mutum ba ma, duk wata halitta ta Allah, Allah yana ba ta irin wannan da gwargwadon yadda take da gwargwadon kuma abin da za ta iya ɗauka. Abin da wannan magana take nufi jama'a, matakin farko na shiriya ita ce hankali, basira da kuma iya riska da gano abubuwan da za su taimake ka kaiwa ga abin da ake neman a ɗora ka a kai. Ku kiyaye wannan, shine mataki na farko. To a nan duk mutumin da Allah yake nufin ya ɗora mishi wata shari'a, to matakin farko sai an bashi waɗannan tukuna. In ya zama ba shi da hankali, Me kake tunani game da mutumin da bashi da hankali? Me zai biyo baya in ka bashi umarni? Ba zai fahimta ba. Mutumin da yake da hankali shi kuma tuɓu shari ne, bai da basira, duk abin da aka yi mai bayani baya ganewa. Me zai ɗauka bayan kai mai bayani? Don haka matakin farko shine hankali, basira da kuma iya risko abubuwa. Malam ya ce kamar inda Allah yake cewa rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu da ya baiwa kowane halitta abubuwan da yake buƙata na halitta, sannan kuma ya shiryar da shi. Allah ya gina maka jikin, ya gina maka kwanya da ƙwaƙwalwa, sannan ya sa hankali a ciki da kuma basira. Sai da ya baka komai na ginin halitta, sannan sai ya zo ya kimsa maka ainihin shirya. Kaji nau'i na biyu na farko. Asani nau'i na biyu, alhidayatu allati ja'ala lin-nasi bi du'a'ihi iyyahum ala alsinatil anbiya. Addu'ar da ainihin shiriya wadda Allah madaukakin sarki ya baiwa mutane sakamakon addu'a da annabawa suka yi musu, wa inzalil qur'ani, da kuma saukar da alqur'ani, wa nahwi zalika, da makamantan haka. Wannan ma shiriya ce. Zuwan alqur'ani shiriya ce. An fahimta? Hatta kafiri in qur'ani ya zo gare shi, me ya zo gare shi? Shiriya ce ta zo gare shi. Ya rage ko ya kafirce ko kuma ya bi, amma shiriya ce. Sannan annabawa da suke addu'ar Allah ya shiryar da mutane, to irin wannan shirya Allah Maɗaukakin sarki a jimillance ya saukar da ita, inda Allah yake cewa wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su suka zama jagorori ne waɗanda ainihin wato suke shiryuwa da umarninmu. Kaji nau'i na biyu na shirya kenan. Ita ce shiryar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita sakamakon addu'ar annabawa da kuma saukar da ƙur'ani dai. Asalis, nau'i na uku na shirya, at-tawfiqu alladhi yahtassu bihi man ihtada, dacewa wadda Allah ya shiryar da shi yake samu. Wa huwa al-ma'ani bi qawlihi ta'ala wallazina ihtadaw zadahum huda. Wannan ita ce ma'anar magana Allah da yake cewa waɗanda ainihin suka bi shiriyar Allah sai Allah ya ƙara musu shiriya. Da kuma inda Allah yake cewa wa man yu'min billah yahdi qalba, wanda duk yadda da Allah, Allah zai shiryar da zuciyar shi. Wannan hidaya ita ake kira hidayati tawfiqin, wato Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa wa zuciyarka karɓar shiriyar. Ku kiyaye, na farko hankalin da zai saurari shiriya ana kiran shi shiriya. Na biyu, zuwan shiriyar ana kiranta shiriya. An gane? Sannan sai me? Sai kuma datarwar da Allah zai maka, datarwar ka dace, sai a ce Allah ya shiryar da wani, shine me? Ya ba shi damar karɓar shiriya. Ƙur'ani shiriya ce. Me ake nufi nan kuma? Shi alƙur'anin ne shiryar. Sai a ce kai, kaga wane da zai haɗu da masu wa'azi, shiryayyen mutum ne. Me ake nufi da shirya? Yana da hankalin da zai karɓi shiryar. To kaji wannan nau'i uku. Arrabi, nau'i na huɗu, alhidayatu fil akhirah ila aljanna. Shiryar wadda Allah zai wa bayi nagari su iya gane hanyar aljanna. Wa huwa al-ma'ani bi qawlihi ta'ala alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Wannan shine fassarar wannan aya da take cewa mun gode wa Allah da Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba dan Allah ya shiryar da mu muka iya gane hanyar nan ta aljanna ba, da babu yadda za mu iya kawo kanmu. Qala Imam ar-Raghib al-Asfahani da ya kawo waɗannan sai ya ce wa hadhihi al-hidayat al-arba murattaba. Kaga wannan shiriya guda huɗu da kaji, to ɗaya bayan ɗaya suke fa.
Faman lam tahsul lahu al'ula lam tahsul lahu thaniya. Duk wanda bai da ta farko ba zai samu ta biyu ba. Wacce ce ta farko? Hankali. To duk wanda bai da ta farko ita ce bai da hankali. Yaushe kake tunanin in an zo da Ƙur'ani zai iya yarda da shi? Yaushe annabawa za su yi bayani ya iya gamsuwa? Don haka wanda bai da ta farko ba zai samu ta biyu ba. Waman hasulat lahu, sai ce bal la yasihu taklifuhu. Ai wanda bai da ta farko ma ba za ma a dora mishi shari'a ba. Mahaukaci ina za a ce dole ya sallah ko azumi ko zakka? Waman lam tahsul lahu thaniya lam tahsul lahu thalitha. Wanda kuma bai kai da ta biyu ba, ba zai samu ta uku ba. Wacce ce ta biyu? Ita ce kafiri ne gashi can a ƙauye ko a daji ko a kan dutse, har ya mutu ƙur'ani bai je gare shi ba, har ya mutu musulunci bai je gare shi ba, har ya mutu bai taɓa samun labarin annabawa ba. Yanzu wannan yana da shiriya ta zuci irin shiryar da ke zuciyar musulmi? To me ya hana shi samun wannan shiryar zuci? Saboda rashin zuwan annabawa gare shi, rashin zuwan masu wa'azi, rashin isa alƙur'ani gare shi. Haka wanda bai samu ta biyu ba, ita ce in ba annabin da ya zo gare ka, ba littafi, ba malami, ba bayani, ya za ka yi ka zama musulmi? Babu. Malam yake cewa wa man hasulat lahu salisa, amma kaga duk wanda ya samu ainihin wato wa man lam tahsul lahu thaniya lam tahsul lahu thalitha war rabi'a, wanda duk bai samu ta biyu ba to ba zai samu ta uku da ta huɗu ba. Idan baka yi imani da Qur'ani ba saboda baka same shi ba, annaba baka taba jin wani abu ba har ka mutu, za ka samu gyaruwa ta zuci? Ita ce ta uku ba za ka samu. Aljannan lahira fa za ka samu? Ba za ka samu ba. Duk da wannan wata matsala ce wadda za a zo a tattauna ta tunda Sahihu Muslim ake karatu. Na fata an gane, shine mutanen da ba su taɓa jin labarin annabi ko manzo ko wani mai wa'azi ba har suka mutu, ya za a yi da su ranar alkiyama? Za a zo a tattauna insha Allah ta'ala. Malai yake cewa wa man hasulat lahu rabi'a faqad hasala lahu thalath allati qablaha. Wanda kwadi ya samu ta huɗu, ita ce mai aljanna a lahira, to ka tabbatar da cewa ya samu ta ɗaya da ta biyu da ta uku ne. Yana da hankali, Ƙur'ani ya zo mai, sannan kuma ya yi imani da Ƙur'anin, sannan ya samu aljanna a lahira. Mala ya ce wa man hasulat lahu thaniya as-salisa faqad hasula lahu allatani qablaha. Wanda ya samu ta uku to ya samu biyun da ke kafin su. Ta uku ita ce me? Shiriyar zuci. Duk wanda kaga ya same ta to yana da hankali ne, kuma annabawa ko Qur'ani sun zo gare shi. An fahimta jama'a? To sai kuma malam yake cewa faqad hasala lahu allatani qablaha thumma yan'akisu. To sannan sai kuma sai ka juya abin ka ce faqad tahsulu al'ula wala tahsulu thaniya. Ta farko na iya samuwa, ta biyu bata samu ba. Za a iya haihuwar kafiri da hankali da basira da iya riskar abubuwa, amma har ya mutu ƙur'ani bai je gare shi ba, bayanin shirya bai je gare shi ba. An fahimta jama'a? Sai kuma ya ce wa yahsulu lahu sani, ta iya yiwa kuma a haife shi da hankali da duk wasu dalilai da zai iya riskar gaskiya, amma kuma sai na biyun ya gagara samuwa. Shine me? Ai na biyun ya samu shine me? Ƙur'anin ya zo, annabawan su zo, amma wala ya hasulu salis, na ukun ba zai samu ba, shine imani da ƙur'ani da annabawan. Wal insanu, malam ya ce kaga shi mutum la yaqdiru an yahdiya ahadan illa bid-du'a. Mutum ba zai iya shiryar da kowa ba sai dai da addu'a. To ita kuma addu'a in ka duba da kyau ba kai kake shiryar da shi ba, cewa kake Allah ka shiryar da wani, in wanan nan ya shiryu wa ya shiryar da shi? Allah, ba kai ba. Wa ta'rifi turuq. An fahimta jama'a? Ba wanda zai iya shiryar da wani sai dai mai addu'a, ya kuma yi mishi bayanin hanyoyi na gaskiya, duna sa'iri anwa'il hidayat, banda sauran ainihin nau'uka na shirya.
Wannan ne kawai ɗan adam zai iya yi. Ɗan adam zai iya ba wani ɗan adam hankali? Ba zai iya ba. Amma zai iya na biyu, shine zai iya bayanin shiriya, zai iya karanta wani ƙur'ani ya bayyana mishi. To zai iya na uku, zai iya saka wani shiriya a zuci? To zai iya na huɗu, zai iya ba wani aljannar lahira? A'a. To daga nan ne zaka gane ayoyin ƙur'ani da suka zo a cikin alƙur'ani suna bayyana cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai kana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, sai ce siratillah, hanyar Allah. To a nan me ake nufi da shiryawar da annabi yake yi? Bayyana wa mutane shirya. To a wani wuri kuma da Allah yake cewa annabi innaka la tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da wanda ka so. Yace walakin Allah yahdi man yasha, Allah ke shiryar da wanda ya so. Anan kuma me ake nufi da shirya? Shirya ta tawfik, kimsawa a zuci. Dan haka Qur'ani a cikin shi babu tufka da warwara. Ayoyin da suke cewa annabi na shiryarwa gaskiya ne, shine annabi na bayanin shirya. Ayoyin da ke cewa annabi baya iya shiryarwa, Allah ke shiryarwa, a nan kuma suna bayyana Allah ke saka shirya a zuci. Saboda haka ayar farko na bayani ne dangane da bayanin shirya, to annabi duk abin da yake bayyanawa shirya yake bayyanawa. Ita kuma aya ta biyu abin da take nunawa, idan ka ga wane ya shiryu, to Allah ne kimsa mai shiryar a zuci. Don ka dogara cewa to ai in annabi ya bayyana kuma Qur'ani ya bayyana, ai dole wane ya shiryu. Kafiran da suka saurari karatun Alqur'ani a wurin annabi ai ba duka suka musulunta ba. Kaga a nan shiriya ta zo, shine Qur'ani, annabi ya bayyana ta, amma